الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Lahadi, daren 2 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya dace da daren 2 ga watan March, Azar 2025 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa maratan ukura a wannan majalisi namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan, a wannan masallaci namu na Usman bin Fodio. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya mana jagora, kada mu ce komai cikin wannan majalisi sai abin da zai yarda da shi, sai abin da zai dace da littafinsa Alƙur'ani mai girma da kuma sunnar manzonsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Karatunmu a yau zai fara daga aya ta 16 cikin wannan sura ta Al-Isra ko suratu Bani Isra'il. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: wa idza aradna an nuhlika qarya.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muka yi nufin halakar da wata alƙarya, amarna mutrafiha, sai mu aiko manzanni, mu ba da umarni, wato manzanni su kawo wa mutanen alƙaryar, musamman kuma mutrafiha, ay mun'amiha ko mun'amiha, manya-manyan alƙaryar, sarakunan alƙaryar, masu kuɗin alƙaryar, masu faɗa aji na alƙaryar ko na garin. Za mu umurce su mu ce ku yi kaza shine alherin ku duniya da lahira, ku bar kaza shine alherin ku duniya da lahira. Ai bi ma'ana ru'asaiha bi ta'ati ala lisani rusulina. Amarna mutrafiha ɗin nan ma'anansa za mu umurci shugabanninta da yin da'a, amma ta harshen manzanninmu. Idan manzanninmu suka ba su umarni, suka musu wa'azi, fa fasaqu fiha, sai su ƙi karɓan wa'azin, sai fasikanci cikin garin. Ai fa kharaju an amrina, sai su fita su yi watsi da umarninmu, ma'ana umarnin manzanninmu, ma'ana wa'azin manzanninmu. Idan suka yi haka, fa haqqa alaiha alqawlu, a wannan lokaci wato zuwan azaba sai ya wajaba a kanta, shine alqawlu bil azab. Kuma idan azaba ya zama wajibi a kanta, ma'ana akan mutanenta, saboda sun yi taurin kai, sun ƙi bin abin da manzanni suka zo musu da shi, fadammarnaha tadmira, wato sai mu ninnike ta ninnikewa. Ai ahlaknaha bi ilaki aliha, sai mu halakar da ita ta hanyar halakar da mutanenta, wa takhribiha, da kuma yin kace-kace da ita, kama khurribat Baitul Maqdis, kamar dai yadda aka taɓa yin kace-kace Da Baitul Maqdis, Urshaluma, wato birnin Qudus, marrataini, har sau biyu, kamar yadda bayani ya gabata a wannan sura a aya ta 4 zuwa har aya ta 6. Ai bi ma'asi alihal yahud, kamar yadda ya taɓa faruwa da birnin Ƙudus saboda irin sabo da ma'abuta garin Yahudawa ko shugabannin Yahudawa suka yi, min bani Isra'il, wato daga cikin Banu Isra'il. To haka abin yake, ba ma halakar da wata ƙarya ko wata alƙarya ko wani gari face sai shugabannin garin sun saba mana, sun saba wa manzanninmu, sun ɗaura ɗamarar yaƙi da manzanninmu. A wannan lokaci za mu nuna musu iyakacinsu. Kuma yin haka ba wani al'amari ba ne a wurinmu mai wahala. Wakam ahlakna min alquruni.
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Mu halaka alƙarya saboda sabon da shugabanninta suka yi ba wata matsala ba ce a wurinmu, ba wani aiki ba ne da yake gagaranmu. Ai wa kam, ai da yawa, ai kathiran, da yawa, ahlakna min alquruni, wato muka halakar, wato al'ummai da yawa ne muka halakar da su. Abin nufi da alqurun a nan al'umam, kamar da malam ya rubuta. Min ba'di Nuhin, bayan halakar da al'ummar Annabi Nuhu da ruwan tufan, an sake yin wasu al'ummomin wanda suka mana taurin kai, kuma mun halakar da da yawa daga cikinsu. Shine mana min ba'di Nuhin. Wa kafa bi rabbika, ay khabiran basiran bi dhunubi ibadihi. Ubangijinka shine yafi kowa kasancewa ƙwararre mai sanin ƙwaƙwaf kuma mai basira game da zunuban bayinsa. Ya fi kowa sanin zunuban bayinsa, domin laifukan bayinsa na ɓoye da na bayyane duk ya san da su. Saboda haka in ka ga halakar da wasu bayinsa, to ya yi haka ɗin ne bisa cancanta, domin shi ya san su ciki da waje. Shi yasa ya ce wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadi khabiran basira, ay wa kafa bi rabbika khabiran basiran bi dhunubi ibadihi, ay aliman bi batiniha wa zawahiriha, wa bihi yata'allaqu bi dhunub. Saboda lafazin bi dhunub ɗin nan yana da alaka bi rabbika. Malam ya ce huna akhirul muqarana, a nan ne aka kawo ƙarshen muƙarana tsakanin wasu ƙissoshi ko wasu hadisai guda biyu tun daga farkon sura zuwa yanzu. Ai baina qissati al-Isra wal Mi'raj, tsakanin ƙissar Isra'i da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Baitul Maqdis, da kuma Mi'raji da aka yi da shi daga Baitul Maqdis zuwa sama ta bakwai har zuwa fadar Allah Maɗaukakin Sarki. To an yi muƙaranar wannan kissa cikin ayoyin nan na wannan sura daga aya ta farko har zuwa aya ta 16 ko kuma 17. Malam ya ce a nan ne muƙaranar ta ƙare. Muƙaranar kissan Isra'i da Miraji wa baina qissati dhahabi Musa ila Tur al-madhkura, da kuma tsakanin wato kissar Annabi Musa alaihi salam lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki wato ya kira shi zuwa Tur, wato Turu Sina, zuwa dutsen Sina, domin ya ba shi littafi. Kuma bayan ya tafi aka samu wato wani ya ruɗar da al'ummarsa har suka koma bautan ɗan maraƙi, aka yi abubuwa da ba su dace ba, duk da ba a jima da kuɓutar da su daga hannun Fir'auna ba, da kuma nuna musu ayar Allah mai girma shine na sanya tekun Maliya ya kece, a samar da hanyoyi 12 Suka bi, suka taka, suka ƙetare daga Masar suka shiga Falasɗin. Sannan daga nan ruwa ya haɗe, ya haɗe da Fir'auna da jama'arsa gaba ɗaya. Ya zamanto yanzu Masar ta zamanto ta Isra'ilawa kai tsaye. Wannan aya da aka ba nuna musu, duk da haka ba su daddara ba. Ana shiga Falasɗinu suka zo suka tarar da wasu mutane suna bautan gumaka, suka ce wa Annabi Musa alaihi salam su ma ya sanya musu irin wannan gunki mana na shanu, su ma su riƙa bauta masa. Kuma bayan ya musu faɗa ya tafi karɓan Attaura, nan ma dai a bayansa suka riƙe wani ɗan maraƙi suna bauta masa, saboda ruɗin da Musa As-Samiri ya musu na cewa wannan shine abin bautar Annabi Musa. Kamar ya manta shine ya ce wai ya tafi can wani wuri domin ya gana da Allah, ga Allah nan. To wannan abin da ya faru, duk da ba a fito ƙulo-ƙulo ba cikin ayoyin na muƙaranar, amma malam ya ce bimnan, wato akwai muƙaranar a fakaice, idan aka yi nazari sosai za a ga haka. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam lokacin da Allah ya yi Isra'i da shi, ma'ana tafiyar dare da shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, wanda tafiya ne mai nisa, idan da dabba mutum zai hau to zai ɗauki wajen wata ɗaya zuwa wata ɗaya dawowa. Amma kuma Allah ya tafiyar da shi lokaci guda zuwa Baitul Maqdis. Daga nan Allah Maɗaukakin Sarki ya tafiyar da shi zuwa sama har ta bakwai, har kuma zuwa fadar Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'an nan ya dawo da safe yake gaya wa jama'a cewa to jiya fa ya je Baitul Maqdis kuma ya je har sama ta bakwai. To saboda haka jama'arsa suka yi ta masa ba'a, suna masa gatse. Wani ma sai ce, ato Muhammad, daga kafar ka mana. Ya daga, ce to daga ɗayar. Ce ato ya zan yi daga ɗayar? Ce ba ka ce ka hau sama ba ka abin nan. To abubuwa dai masu kama da haka. An samu ɗan kaɗan da suka gaskata shi. Mutum na farko da ya gaskata shi kan wannan al'amari na Isra'i da Miraji shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Wannan shi yasa ake kiran Abubakar Siddiq mai yawan gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokaci-lokaci idan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka masa wahayin wani abu ko wata kissa mai ba da mamaki, kafin ma wani ya magana sai ya ce to ni na gaskata wannan, kuma Abubakar shi ma ya gaskata haka. Allah gafarta abin nan, Allah ya ƙara yarda ga Abubakar Siddiq da kuma sauran sahabbai gaba ɗaya. Kuma waɗanda suka mai da ginshikin addininsu shine yarfe da zagi da sharri ga waɗannan sahabbai, muna fata Allah ya nusar da su hanya, ya nuna musu hanya su dawo su yi musulunci irin musuluncin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zo da shi. Ta thumma taqaddama siyaq, malam ya ce daga nan kuma siyaki sai ya ci gaba, wato tsarin magana cikin wannan sura, fil irshadi, ya ci gaba game da shiryar da wannan al'umma muhammadiyya, yi mata wa'azi, wa islahi sulukil fardi, da kuma kyautata ɗabi'ar wato ɗaiɗaikun mutane, wal jama'i, da kuma jama'a gaba ɗaya, muqarinan bayna diddain. Wato wannan shiryarwa ta zo ta hanyar yin muƙarana tsakanin kishiyoyi biyu, wannan na kirki, wannan na banza. Na kirki natija shine ya samu kyakkyawan sakamako ƙarshen lamarinsa, shi ko na banza natijar shine ya samu mummunan sakamako wato ƙarshen lamarinsa. Cikin wannan muƙarana tabbas akwai wa'azi mai kyau wato ga mai hankali, wannan wa'azi zai yi tasiri cikin tunaninsa. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya ce man kana yuridu al'ajila.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Allah maɗaukin sarki ya ce man kana yuridu bi amalihi al'ajila, ai duk wani wanda Ya zamanto yana son al'ajila, duniya yake so da aikin da yake yi. Aikin da yake yi yana so ne domin ya samu sakayyar duniya, don mutane su gani su yaba, don mutane su ji su yaba, don a ce ya iya, don ya samu wata kima. Wanda ya zamanto abin da yake nufi kenan da aikinsa, Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, za mu gaggauta bashi abin da yake so. Nan ma fa irin yadda muke so ne, ba irin yadda yake so ba, ba wai a bisa burinsa ba. Za mu yi wa cikin masu neman duniya da ayyukansu wasun za mu ba su duniyar a lokacin da muke so, ba wai dukansu ba. Wani zai zamanto duniyar yake nema da aikinsa kuma ba zai taɓa samun duniyar ba, sannan kuma ga lahiran ba zai same ta ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ta kaidi a nan, ya ce ajjalna lahu fiha, za mu gaggauta masa ko za mu bashi a duniyar, amma fa ma na sha'u, irin abin da muke son mu bayar, ba irin burinsa kawai ba. Liman nuridu, kuma ga wanda muke son mu bawa, ba wai ga duk wanda ya nufi kuma shikenan sai yana son samun duniya zai samu duniyar ba, a'a, sai abin da muka ga dama. Ai liman nuridu ta'jila lahu, ga wanda muke son mu gaggauta masa sai mu gaggauta masa. Wannan badal ne liman lahu bi i'adatil jar, wato da aka ce liman nuridu, wato badal ne na ajjalna lahu, ajjalna lahu, hu ɗin nan lahu. Malam ya ce Allah a maɗaukakin sarki a wannan wuri ƙayyadal mu'ajjala wal mu'ajjala lahu bil mashi'a. Allah ya tarnake al mu'ajjala, wato abin da za a gaggauta bashi na duniya, wal mu'ajjala lahu, haka nan kuma ya ƙayyade wanda za a bashin. Abinda za a bashin Allah ya ƙayyade shi da mashi'a, sai in ya ga dama ne, sai iya abin da ya ga dama zai bayar, shine al-mu'ajjal. Al-mu'ajjal lahu, wanda kuma za a bashin shi ma ba wai kowa da kowa ba, ba kowa ne ne da yake son ya samu duniya yake samunta ba, sai in Allah ya ga dama. Sannan ta yi wani burinsa a duniya ya zamanto ya yi mulkin wata ƙasa, ko ya yi mulkin wata jiha, ko ya yi mulkin wani anguwa, ko ya mallaki biliyon iri kaza da biliyon iri kaza. A ba wai duk burin da yake so ɗin nan ba zai iya samu. In Allah ya ga dama abin da ya burin sai ya bashi. In ya ga dama ya bashi rabin abin da ya buri, in ya ga dama ya bashi kwata, in ya ga dama ya bashi ya hana shi gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya ƙayyada al-mu'ajjal, kuma ya ƙayyada al-mu'ajjal lahu bil mashi'a, da mashi'arsa, wal irada, da iradarsa. Li'annahu, dalili in jimalan shine, la yajidu kullu mutamannin ma yatamannahu. Wato duk wani mai buri baya iya samun dukkan abin da yake buri, domin abin yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. In Allah ya ga dama ya samu abin da Allah ya ga daman samu. Wala kullu wahidin, wato jami'a ya ma ya hawahu, ba kowanne ne ba yake samun dukkan abin da yake buƙata, sai in Allah ya ga dama. Allah ya ce to wanda yake nufin aikinsa da samun duniya, in mun ga dama sai mu bashi duniyar iya abin da muke son mu bashi. Idan muka bashi, thumma ja'alna lahu fil akhirati jahannama yaslaha, sai kuma mu sanya masa jahannama, mu masa tattalin jahannama yaslaha da zai shige ta gobe kiyama. Saboda haka dan ni'imar da ya samu a duniyar shi kenan, don dama da ita ya yi nufin sallarsa, don dama da ita ya yi nufin azuminsa, da ita ya yi nufin zakkarsa, da ita ya yi nufin sadakansa, da ita ya yi nufin dukkan wasu aikace-aikace da ake yi domin a nemi yardar Allah, shi duniyar ya nufa dama. To saboda ka in muka bashi duniyar, ko in muka bashi abin da muka ga damar bashi na daga duniyar, to lahira kuma sai mu masa tattalin wuta da za ta ƙona shi, iyazan billah. Jahannama yaslaha ay yadkhuluha, za mu masa tattalin jahannama da zai shige ta, mazmuman ay hala kaunihi maluman, Yana wanda yake abin zargi, haka zai shiga aljannan. Madhuran, ai hala kaunihi matrudan, yana wanda yake korarre anir rahmati, daga rahma, iyazan billah. To, ɗaya ɓangaren fa, wa man arada.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
To, shi kuma ɗaya ɓangaren, don dama aka ce kishiyoyi biyu za a ambata yanzu, sai ka ga wanne ne ya kamata ka zaɓa. Hanyoyi ne guda biyu. Hanyar mai yin aikinsa saboda samun duniya ya kamata ka bi ko kai koyi da shi, ko kuma hanyar mai yin aikinsa saboda neman yardar Allah da fiskarsa. Wa man arada al-akhirata, wanda kuma ya nufin lahira, wato yake aikinsa saboda neman yardar Ubangijinsa, saboda samun kyakkyawan sakamako a ranar ƙarshe. Wa sa'a laha sa'yaha, ay amila amalaha, yayi kuma wa lahiran irin aikin da ake yi domin a samu lahira, shine wa sa'a laha sa'yaha, ay alla'iq biha, yayi aikin da ya dace da lahirar. Wa huwa mu'minun, kuma duk ya cika sharaɗi, alhali yana mai imani, yayi aiki mai kyau kuma yana mumini. To masu irin wannan, fa'ula'ika kana sa'ihum mashkura, waɗannan kam ayyukansu ko aikinsu ya zan mashkuran, abin godewa, inda Allah, a wurin Allah, ay maqbulan. Idan ka yi aikin da Allah zai ce ya gode, to Allah ya karɓi aikin kenan, shine ma'ana maqbulan muthaban alaihi, kuma abin da ake ba da lada kansa. Wanda ya aikin lahira yana da imani, shi kan tabbas garanti ne zai samu aljanna, zai samu lahira. Amma wanda yake aiki saboda duniya, babu tabbas. Yana iya samun duniyar kamar yadda yake so, yana iya samun rabi, yana iya samun kwata, yana iya samun ƙasa da kwata, yana iya samun zero, kuma lahira ma zero. Saboda haka hanyar farko ɗin nan babu garanti cikinta, domin ƙaddara ma an samu biyan buƙata a duniyar, to lahira fa cikin hasara ake, ballantana ma babu garantin samun duniyar ita kanta. Sannan kuma idan akan wannan hali aka mutu, to lahira ma babu samunta, iyazan billah. Amma wanda ya bi ɗaya hanyar, ya yi aiki saboda Allah, shi kam tabbas matuƙar ya cika sharuɗa, ga aiki ga imani, to shi kam aljanna wala shakka, garanti ne zai samu aljanna. To hanyoyi ne guda biyu, ga na garanti ga na walakin. Saboda haka masu hankali sai su zaɓa. Wanne ne za ka zaɓa, alarma? Hanya ta biyu nema ita ce zan zaɓa. Yawwa, na'am. Kullan, Allah ya ce kullan.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Na'am. Kuma a nan duniya Allah Maɗaukakin sarki yakan ba wa kowane bawa abin da ya ga dama ya bashi, sawa'un bawan banza ne ko bawan kirki ne. Wannan haka Allah ya ga dama ya tsara. Ta yi mutum ya kwana yana zagin Allah, yana wa manzannin Allah yarfe, yana wa bayin Allah sharri, yana zinace-zinacensa, yana fashi da makaminsa, yana garkuwa da mutane, yana duk abin da yake yi, amma kuma yana samun abin da zai ci, yana samun abin da zai sha, yana samun wurin kwana mai kyau, yana samun abin hawa mai kyau. Idan namiji ne, yana iya samun mace mai kyau da yake son ya aura. Idan mace ce, tana iya samun mijin da take buƙata ta aura. Haka na iya faruwa. Haka shi ma mutumin kirki yana samun abin da Allah ya nufa da ya samu. Saboda haka A nan dai duniya kowa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana bashi arzikinsa gwargwadon yadda ya ga dama ya bashi. Saɓanin lahira, lahira kam sai wanda ya ɗa'a ne zai ji daɗin zaman lahira. Babu maganar ba ka yi abin kirki ba sannan kuma a lahira ka ji daɗi, ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma a nan duniya Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kullan min alfariqain, ya ce dukkan waɗannan ƙungiyoyi biyu ko ɓangarori biyu, aina muddu ainuti, muna bayarwa ko muna ba da ha'ula'i wa ha'ula, dukkan waɗannan ɓangarori biyu mukan ba su, ai min ata'i rabbika, daga kyautar da Ubangijinka ya ware domin bawa bayansa fi duniya, a duniya. Kowa akan bashi abin da Allah ya ga daman ya samu. Wa ma kana ata'u rabbika mahdhura, ay mamnu'an an wahidin. Ita kyautar Ubangijinka ta duniya bata zan abace wacce ake hana kowa ba, a'a, kowa ana iya bashi gurgudun abin da Allah ya ga daman ya bashi, komin imaninsa kuma komin rashin imaninsa. Wanda ita ce rayuwar duniya. Na'am, unzur.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض.
Na'am.
وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Na'am. Allah ya ce unzur, duba mana ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, duba mana ya kai mai karanta alkur'ani ko mai sauraron alkur'ani. Unzur, duba, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din, irin yadda muka yi ta fifita sashin su akan sashi, fil rizqi, cikin harkar arziki, wal jahi, da kima irin ta duniya. Wani tun tashinsa za ga cewa yana da wayo, ya iya tsare-tsare, yana da fahimta, yana da basira, ya san hanyoyin neman kuɗi ta ko'ina, amma kuma a yi shekara da shekaru ba kuɗi, sai tsara filani, ana neman ajiyar da plan, ga yadda za a tsara, ga yadda za a tsara, shi kuma yana nan sai tsara wa mutane, amma shi bai da komai a hannunsa. Ana samu wannan? Ana samu. Na wani kuma yana nan tashin farko zai zama baya cikin lissafi, ko a aji da ƙere ke cin jarabawa. Kuma ko irin kokowa ɗin nan da ake na yara, kullum ka da shi ake yi, ba a ɗaukarsa cikin lissafi. Kuma in saurayi ne ma za ga ‘yan mata ma ba sa kulawa da shi, amma ta yi a kwana tashi sai ya zama to shine miloniyan gari. Haka na faruwa? Ko ya zama shine sarkin gari, ko ya zama shine gwamnan jiha, ko ya zama shine shugaban ƙasa, duk haka na faruwa. Na unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, duba duba ka gani don ka fahimci ayoyinmu da ikonmu. Kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, irin yaya kake ganin ko kuma ya kaga irin yadda muke fifita sashen su ala ba'din akan sashi, fil rizqi, cikin arziki, wal jahi, da kuma matsayi. To yadda kake ganin mutane suke nan duniya haka, wani ya zarce wani a daraja, ko a lahira ma ana samun wannan bambanci. Shine a lahira a gidan aljanna kowa abin da aka bashi ko da bai kai na ɗan uwansa ba, shi ya riga ya gamsu, baya jin wani yana gaba da shi, ballantana ma ya burin ya kai matsayin wani. A'a, kowa inda yake ɗin nan ya gamsu, kaga shikenan sai a zanna lafiya. Amma ko a lahira aljannar wani ta zarce ta wani nesa ba kusa ba, amma kuma kowa ya gamsu 100% da irin abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Allah ya ce walal akhiratu akbaru ay a'zamu darajatin. Darajoji da ake da su a nan duniya, a'a, shugaban babbar ƙasa, shugaban ƙaramar ƙasa, shugaban madaidaiciyar ƙasa, gwamnan jiha, sarkin wani gari da malam wane wane ne wane ne, attajiri wane, su Dangote su wane ne, Irin darajoji da ke lahira sun zarce wannan. Wa akbaru tafdila, darajojin lahira sun fi girma.
Kuma an fi fifitawa a lahira ai min duniya akan duniya. Amma kamar yadda na ce, a lahira, a aljanna, kowa abin da aka bashi ya gamsu, baya tunanin na kowa, domin iya burinsa kenan kuma ya cika, ba da matsala. Fayanbaghi al-i'tina'u biha dunaha. Idan wannan shine yanayin lahira, a duniya ana ta gwagwarmaya, wani yana gwagwarmaya, yana faɗi tashi domin ya zamanto shugaban Najeriya, ko ya zama shugaban ƙasar Cameroon ko Chad ko Niger ko Benin ko Ghana. Wani kuma gwamnan jihar Taraba yake so ya zama, ko na Adamawa ko na Gombe ko na Bauchi, ko ba haka ba? Wani bukatansa a naɗa shi sarkin gari kaza da sarkin gari kaza ko sarkin ƙasa kaza. Wani ma ɗan burinsa ɗan ƙarami ne, shi dai a bashi mai anguwa, akan mai anguwan nan kuma ana yi duk rikicin duniya da shi. Duka ana samun wannan. Akan mai anguwan nan bokaye za su samu rabonsu a daidai wane ne, duk dai ba abin da ba za a yi ba akan shi maganar mai anguwa ne ya dame shi. To idan ya zamanto saboda irin waɗannan abin nan burace-burace ake hana idanu bacci a nan duniya ma, to alhali darajojin da ke lahira sun zarce wannan, to ai ya kamata a mai da hankali akan lahira ɗin. Kuma mai da hankali kan samun darajojin lahira ba da wahala, imani ne da Allah Maɗaukakin sarki da bin dokokinsa, kuma babu wahalarwa da cutarwa cikin bin dokokin Allah Maɗaukakin sarki, domin tun daga nan duniya fa'idar bin dokokin ga mai bin dokokin ne fa'idar za ta koma, ballantana kuma an je lahira. Na'am, Allah ya ce la taj'al ma'allahi ilahan akhara.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Na'am, Allah ya ce la taj'al ma'allahi ilahan akhara, kada ka sanya wani abin bauta daban tare da Allah. Asalin lamari Allah shi kadai za a kadaita da ibada, domin shi kadai ya kadaitu da ayyukan da suka shafe ka, suka shafi rayuwarka. A suratul Baqara, a farkon umarni, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Waɗannan ayoyi biyu suna da matuƙar muhimmanci sosai musulmi ya tadabburinsu kowane lokaci, domin za su riƙa tunatar da shi matsayinsa da kuma matsayin Ubangijinsa. Allah ya kira mutanen duniya duka, ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutanen duniya ku bauta wa Ubangijinku. Yanzu ba umarni ya zo ba? To sai Allah ya fara ba da hujjar da zai sa mutanen duniya su bauta wa Ubangijinsu. Farko sai ya ce allazi khalaqakum, Ubangijin nan da ya halicce ku, hujja ta farko kenan. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum. Me ra'ayinku a wannan game da wannan hujja? Hujjar farko, wannan da ya halicce ku. Na'am. Akwai wani wanda yake ji a zuciyarsa cewa shi yayi kansa, shi halicci kansa? Babu. Ba wani wanda yake da cikakken hankali da zai ji a zuciyarsa cewa Shi halicci kansa? A'a, shi kansa ya san ba shi halicci kansa ba, domin yana sane da cewa akwai wasu halittun jikinsa da shi bai ma taɓa ganin su ba, kuma ba zai iya ganin su ba. Kai ba a iya maganin tsakiyar bayansa sai an yi dabaru, an sa madubi, an yi jone-jone kafin ya ga wani abu. Hannunsa da yake miƙawa kai ko'ina ba ya isa ko'ina na jikinsa, akwai guraren da hannunsa ba ya iya isa. Kuma jikin nasa yanayinsa ta yi fatar jikinsa ta yi fare sosai ta yadda yake ganin inda so samu ne a rage farin, a ɗan rage farin haka. Wani zai ce har farar fata ma? Eh, ana samu. Wani farar fatan za a masa kuma ya ga abun ya yi yawa, ba kuma yadda zai haka zai zanna da shi. In kana son ka san wannan sai ka je turawan nan, musamman yan Iskandinaviya, farin ya musu yawa wadda har su kan suna ga abun ba ado ba ne, kuma dai an ba haka suke buƙata ba. Wani kuma fatan ne ta baki kirin, ba haka yake so ba. In kana son ka ga wannan ka je ko Saudan Sudan ta kudu ko ka je Senegal, za ka ga irin wannan. Za ka ga wani kamar gawayi. Kai ka sani ba sai ka tambaye shi ba, inda ba shawara yana iya dan gogewa abin ya zamanto an ɗan rage abin da zai so haka, amma kuma ba za a rage ba, ba yadda zai yi. Wani an yi shi da tsawo sosai, inda za a ba shi shawara da zai ce a ɗan rage kaɗan. Wani kuma an yi shi gajere, duk inda aka zo ya zamanto yana ƙasa, ga faɗin rai amma kuma ba yadda zai yi, kullum yana ƙasa da mutane. Kenan da Allah ya ce allazi khalaqakum, babu mai hankali da ba zai karɓi wannan magana ba, domin ba shi halicci kansa ba. Inda shi halicci kansa da ba zai kasance kamar yadda yake a yanzu ba. Ashe wanda ya yi ka ya halicce ka ɗin nan bayi da ƙarfi a kanka ta yadda zai baka doka ka bi kai ya cancanta. Allazi khalaqakum wallazina min qablikum, ba ma ku ba, al'ummai da suka gabace ku shi halicce su. Ya ci gaba da ba da hujja, ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firasha, wannan da ya sanya muku ƙasa tamkar shimfiɗa. Ƙasar nan fa, wannan halitta ta ƙasa, kun san tana cikin motsi ne, tamkar mazari take, tana zagaye kanta kuma tana zagaya wasu halittun. In ka kada mazari ko koɗi, ai koɗin zai riƙa zagaye kansa, shi zai riƙa zagaye kansa. Haka ƙasan mun nan take. Mu ne kawai muke ganin ba ta zagayawan, amma ita tana zagaye kanta ne tamkar koɗi, tana kuma zagaya wata halitta. Kuma akan samu wani lokaci da za a yi abin da ake kira girgizan ƙasa, ba kuma wanda ya isa ya kare kansa daga girgizan ƙasar. Don wani abu ne cikin saƙon guda duk gari irin Jalingon nan sai ya zamanto babu shi, sai labari. Komai sai ya zama babu ko bayi da rai. Shi ya sanya mana wannan ƙasa, muna buƙatar ta, muna riƙonta ka tamkar shimfiɗa, mai noma a kanta, mai gini a kanta. Ba wani daga cikinmu da zai ikirarin cewa shi ya yi ƙasa, babu. Kuma muna bukatanta. Ashe wanda ya mana ƙasa bai cancanci ya ba mu doka ba? Muna buƙatar ruwa, ya ce shi ya saukar mana da ruwa daga sama. Akwai wani daga cikinmu da yake da ikon saukar da ruwa daga sama? Babu wannan. Muna bukatan tsirrai na ƴaƴan itatuwa da ƙwayar hatsi da sauransu, da su ganyayyaki daban-daban, duk muna buƙata. Kuma in babu ruwa ba za su tsiro ba. Duk shi ya mana wannan. Shi yasa a ƙarshen ayoyin nan guda biyu sai ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya wa Allah Wasu kishiyoyi alhalin kuna sane da cewa babu wani tamkar Allah. Ma'ana kishiya shine ka sanya wa wani wato sa'a, ya zama ka daidaita wani da wani, shine nid. Allah ce kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhali kuna sanin babu wani kamar Allah. Idan wani ya ce shi ai bai san Allah ba, to muka tambaye shi wa maka wannan tunda ba kai da kanka ba? In ya ce ai wani ƙarfi ne ko na ɗabi'a, sai mu ce to shikenan, yanzu kai ɗabi'ar shine Allah, ka ke kiransa ɗabi'a, amma sunansa Allah daga bakin annabawa da manzanni. To yanzu Allah Maɗaukakin sarki yana kiran mutane, ya ce la taj'al ma'allahi ilahan akhara. Ya kai manzon Allah, irin abin da ake kira a tauna abin nan tsakuwa domin aya ta san cewa ba ta fi ƙarfin a tauna ta ba. Idan har za a ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam umarni a ce masa kada ya sanya wa Allah kishiya cikin ibadarsa, min babi aula wanda ke ƙasa da shi wannan umarni ya shafe shi. La taj'al ma'allahi ilahan akhara, kada ka sanya tare da Allah wani abin bauta daban. Malam ya ce khitabun lin nabi, wannan magana ce da aka fuskantar da ita zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Liyanzajira ghayruhu, liyanzajira ghayruhu, domin waninsa ya shiga taitayinsa. Aw li kulli mukallafin, ko magana ce ga duk wani dai wanda yake mukallafi. Wannan ma'ana ta biyu ta fi dacewa. Mala ya ce wa hasilu ma dhukira fi hadhihi al-ayat, wato a dunkule abin da Allah madaukakin sarki ya ambata cikin wa'annan ayoyi da za mu fara karantawa yanzu, min at-takhalif, na daga wato dokoki da aka kallafa wa mukallafai. In ka ƙirga dokokin zaka tarar da su wato 25 nau'an, ba'daha asliyun wa ba'daha far'iyun. Za ga dokoki daban-daban ne da suka kai 25. Sashin su na asali ne, sashin su kuma tamkar reshe ne. Wa qad ibtudi'at fil asli fi qawlihi, wato an fara ambaton waɗannan dokoki 25, an fara ambaton doka ta asali ko da nau'ukan dokokin na asali fi qawli, cikin faɗar Allah madaukakin sarki da ya ce la taj'al ma'allahi, wato kada ka sanya wani abin bauta daban tare da Allah, ila akhiril kalam. Sannan waqtutimat bihi, a ƙarshe nan ma sai aka rufe da ambaton doka ta asali har yanzu fi qawlihi, cikin faɗar Allah madaukakin sarki wala taj'al ma'allahi ilahan akhara fatulqa fi jahannama maluman madhura. Wato kada ka sanya wani abin bauta daban tare da Allah, a jefa ka cikin jahannama kana abin zargi kuma kana abin nisantarwa daga rahamar Allah. Ai lamma bayyana Allah, ai a lokacin da Allah ya bayyanar da anna sa'adatal akhirah, cewa wato ni'ima ko dacewa ko sa'adar lahira manudatun bi iradatiha, abu ne da aka rataye shi ta hanyar nufi, wato mutum yayi nufin lahiran, yayi komai cikin tsarkake ibada ga Allah madaukakin sarki. Ai bi an yas'a sa'ayaha, ya aiki irin aikin da ake yi a samu lahiran. Wa bi an yakuna mu'minan, kuma har yanzu wani sharaɗin shine dole ya zamanto mu'mini. Bayan Allah ya faɗi haka, shara'a fi tafsili hadhihi al-umuri al-mujmala, sai Allah ya fara bayyanar da wato waɗannan al'amura da aka ambata su a dunkule, ya fara bayyana su daki-daki. Fa ba da bi sharhi haqiqatil iman, Allah sai ya fara da sharhin haƙiƙanin imani, wa bayani ma huwa al-umdatu fihi, da kuma bayyanar da menene ginshiki cikin imani. Ginshikin nan kuwa huwa tauhidu, shine tauhidi. Saboda haka faƙala sai Allah ya ce la taj'al ma'allahi, muna nan tukuna mu gama ba, la taj'al ma'allahi ilahan akhara, kada ka sanya wani abin bauta daban tare da Allah. Thumma zakara wato aqibaihi sa'ir al-umur, Daga nan a amal, daga nan kuma sai ya bayyana sauran al'amura bayan ambatonsa, allati yakunu min man amila biha sa'iyan fil akhirah, wato duk wani wanda ya aikata su to lalle ya zamanto mai yin aiki domin neman samun lahira. Allah ya ce kada ka sanya wani abin bauta tare da Allah, fataq'uda, ka zauna mazmuman a matsayin wani abin zargi a idanun shari'a a wurin Allah, makhzulan, kuma wani wanda aka fita sha'aninsa, la nasira laka, wato babu mai taimakonka, mai taimako irin na hakika. Domin duk wani wanda Allah ya juya masa baya to kuma har abada baya da wani mai taimako, mai taimako na hakika. Sai Allah ya ce wa qada.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Na'am. Allah ya ce wa qada ay amara rabbuka, Ubangijinka ya yi umarni, ai bi Allah ta'budu illa iya, Ubangijinka ya ba da umarnin kada ku bauta wa kowa, ko kada a bauta wa, kada a yi bauta sai gare shi kawai. Ai tuklisu lahu ibada, Ubangijinka ya ba da umarni ku tsarkake ibada gare shi. Bayan wannan, wa an tuhsinu bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata wa iyaye matuƙar kyautatawa. Ai bi an tabarruhuma, wato ku kyautata musu, ku musu da'a cikin da'irar da'a wa Allah. Iyaye biyun nan, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan ana nan ana nan tsufa ya riski wato ɗayansu, ahaduhuma fa'ilun, alkibara shine maf'ulun bihi, aw kilahuma, ko kuma ana nan ana nan da uwa da uba duka tsufa ta same su. Kun san yanayi kuma zai canja. Da lokacin kana ƙarami su ne manya, su ne masu ƙarfi, su ne masu kawo maka abinci, masu saya maka sutura, masu gina maka gida, masu kaza kaza. A yanzu kuma ƙarfinsu ya riga ya ƙare, sai abin da aka musu. Kuma ta yi tunaninsu ma ya ɗan yi rauni haka, idanu sun yi rauni, haƙora sun yi rauni, watakila sun zube gaba ɗaya, ji ya yi rauni, watakila ma babu shi. To a nan akan samu wasu wanda taɓewa ta aure su, watakila ba za su ba wa iyayen nasu muhimmanci ba, ko su kasa kulawa da su. Shi yasa nan aka ambaci cewa a musu da'a ko abin nan a kyautata musu. Kuma idan ɗayansu ya riski girma ko dukkansu suka riski girma, wa illa ko suna da ƙarfinsu, dole ne a kyautata musu har abada. Iyaye a kowane hali da suke ciki, dole ne ɗa ya musu ɗa'a, ya kyautata musu. Aw kilahuma, ko kuma dukkansu. Wa fi qira'atin, a wata qira'a maimakon in ma yablughanna akwai in ma yablighani. Saboda haka fa'aduhuma zai zamanto badal na alif ɗin nan na yablughani, ya zamanto shine badal ɗinsa. Idan ɗayansu ya riski girma ko dukansu suka riski girma, kai ɗa, fala taqul lahuma uffin, kada ka gaya musu uff, kada ka musu tsaki, ballantana abin da yake sama da tsaki ko zagi ko tsawa ko wani abu mai kama da haka, kada ka yi wannan. Fala taqul lahuma uffin. Ya ake karanta uffin? Ay bi dhammil hamza, ana karanta shi da yawa hamza ɗin nan dhamma, uff, wa kasril fa'i munawwanan, da kuma yi wa faɗin nan wasali ƙasa, alhalin yana tare da faɗuwa, wato wasali biyu, a ce uffin, uffin. Wannan ya fi shahara wurin karatun abin nan arwayar ƙur'ani. Ai wa kasril fa'i munawwanan, wa quri'a bi fathil fa'i munawwanan. Har yanzu an karanta shi da yi wa faɗin nan wasali sama tare da tanwini, Ay fala taqul lahumu uffan uffan wa ghairi munawwanin. Ana karanta shi har yanzu fala taqul lahumu uffa uffa kawai. Akwai uffan, akwai kuma uffa, akwai kuma uffin. Na'am. Wa bil kasri ghairi munawwanin. Haka nan kuma ana karanta shi har yanzu faɗin nan da yin wasali ƙasa ba tare da tanwini ba. A ce fala taqul lahumu uffi kawai maimakon uffin. Wa kasril fa'i munawwanan ko wa quriya bi fathil fa'i munawwanan. Ko kuna sake dawowa baya? To shikenan, da aka ce wa bil kasri ko ghairi munawwanin wala taqul lahumu uffi, nan aka tsaya kawai. Uff ɗin nan wa huwa masdarun bi ma'ana tabban wa qubhan. Masdari ne. Me ma'anarsa? Ma'anarsa shine tir, tabban, ko hasara, ko tir da hali, ko ka cika mugun hali, shine ma'ana tabban wa qubhan, ma'anarsa kenan da larabci. Wa ma'ana indaka, wato ma'anar lafazin da Allah ya abin nan da ya zo aka ce menene? Wa bil walidaini isaku in ma yablughanna indaka, da aka ce indaka, idan ɗayan ka yi riski girma a gurinka, ɗayansu ko dukansu biyu suka riski girma a wurinka, kai ɗa kenan. Wa ma'ana indaka ai an yakuna fi kanafika wa kafalatika. Da aka ce a wurinka, wato su zamanto suna ƙarƙashin kulawarka da lurarka, musamman lokacin da suke tsoffi. Saboda haka sai abincin da ka kawo musu, sai suturan da ka kawo musu, sai ɗakin da ka musu tattali, domin sun kai lokacin da ba sa iya kansu komai sai abin da wato wani zai musu. Kuma kai a matsayinka na ɗa, kai za ka ɗauki wannan ɗawainiya. Wa bulugul kibari sharɗun kharaja makharajal ghalib. Wato da aka ce idan ɗayansu ya riski girma ko dukansu suka riski girma, ba wai sharaɗi ba ne na musu menene na kyautata musu, a'a, ko da suna cikin ƙarfinsu, ko da ba su riski girman ba. Amma wannan sharaɗi ne da ya fita makarajal ghalib. Yawanci iyaye za su damu da kyautatawar 'ya'yansu a lokacin da su suka kasa, amma suna da ƙarfinsu, domin su iyaye su abin nan ba kamar yadda matsayin 'ya'yansu a wurinsu ba kamar yadda matsayin wato matsayinsu wurin 'ya'yansu ba. Su iyaye kullum suna son 'ya'yansu, kullum tunaninsu 'ya'yansu, 'ya'yansu. Amma wannan ba dole ne ya zama shine tunanin 'ya'yansu ba. 'Ya'yansu su kuma watakila yawancin tunaninsu ya fi ta'allaka ne su ma ga 'ya'yansu maimakon ga iyayensu. An fahimci abin? Yawwa. Saboda haka karaja makarajal ghalib da aka ce sai in ɗayansu ko in ɗayansu ko dukan suka riski girma a kyautata musu ko kada a ce musu uffin. Wannan saboda a wannan a galibin lokaci a irin wannan yanayi ne suke bukatan taimakon 'ya'yansu. Amma kafin wannan lokaci su ba su damu ba, su yi ta wa 'ya'yansu hidima, ba hankalinsu a kwance, ba su da matsala. Saboda kada wani ya ɗauke shi a matsayin sharaɗi ne, in babansa bai tsufa ba to shi kenan yana iya masa rashin kunya ko ya zage shi ko wani abu. A'a, wannan karaja makarajal ghalib. Ay min anna alwalada innama yatahawanu biwalidayhi, domin abin da yasa wato yara sukan ƙara rashin kulawa da iyayensu ko maganganunsu ko shawarwarinsu lokacin da suka tsufa. Za su ga wani ma game da hankali ba zai ce yanzu baba da mama sun fara zamanto liability, ba abubuwa. Saboda haka in babu musulunci ma sai a yi ƙoƙari a tura su can gidan lura da tsoffi, saboda haka shi ya kama gabansa da shi da 'ya'yansa, duk ana samun wannan. To ana wa shari'a tana wa musulmi gargaɗi cewa irin wannan yanayi da da yawa daga cikin jaja za su fara ganin iyayen sun fara zamanto musu matsala, sun fara zamanto musu liability da sauransu. To a wannan lokaci ko a wannan lokaci haramun ne ya zamanto ba su kula da su ba, bal dole ne su kula da su, In ya kama sai sun kwantar da su, su kwantar da su. Idan a kwance suke za su yi kashi, su in ka suka yi kashi su wanke musu, su ɗaga su, su yi komai kuma cikin nishaɗi da sauransu, domin Allah ne ya musu umarnin haka. Kuma kar su manta mana, su ma ba haka iyayen suka musu ba. In dai da mutunci ai bai kamata a ce abin nan ɗa sai an koya masa ma. Automatically ya kamata a ce ya lura da wannan. To amma dai shari'a dama ta zo ne domin ta shiryar da mutane, kuma abun yana amfani ai. Yanzu in ka je Turai ai za ga cewa yara ba sa damuwa, yaro kawai yana balaga shikenan ya kama gabansa. Idan ma iyaye sun dan matsa masa sai ya kai su kara kotu ko ya haɗa su da 'yan sanda. Duk haka na faruwa a Turai. Allah ya sauƙaƙa. Ta amin annal walada innama yatahawanu biwalidayhi, da yakan yi soko-soko game da iyayensa inda kibari lokacin da tsufa. Wa illa, amma in ba don wannan ba, ai fannayu an qawli uffin, wato hana a gaya musu uff, la yaktasu wato bil kabiraini, ba wai yana keɓantuwa ba ne da iyaye tsoffi, a'a, ko da ba tsoffi ba ne haramun ne a gaya musu uffin. Muna da lokaci har yanzu? To sai mu tsaya a nan ko? Alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.